Daidai lokacin da jama'a ke jimirin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Ƙaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Rabin Ilimi. Shirin da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa. A Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulwa a hukumar Hizba ta nan jihar Kano, Najeriya, shi yake amsa tambayoyin da kuke aiko mana a kowane lokaci. A wannan lokaci ma tambayoyin da za mu karanto a wannan lokaci ya sun kammala, kuma insha Allahu malam a shirye yake domin amsa muku tambayoyin nan kamar yadda ya halarci wannan zaure a wannan lokaci. Kafin mu kai ga fara karanto tambayoyin naku, malam sai a sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo da ke nan Kano, Najeriya. Na'am.
To alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuhu. Tambaya ta farko a cikin wannan shiri aka ce wato daga Sa'idu ko Sa'adu Libya. Ya ce malam, mutum ne ya tarar ana sallar magariba sai ya samu raka'a ɗaya sai ya manta bai tsaya tahiya ba, ya sallarsa take? Ma'ana bayan ya kawo ta biyu kenan.
To.
Na'am.
A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala nabiyil mustafa wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Amma ba'd. Bayan haka yan uwa, mai tambaya ta farko ke cewa ya je ya tarar da ana sallan magariba ya samu raka'a ɗaya.
Na'am.
To bai kawo tahiya ba. To bai kawo tahiya ba a wannan ainihin raka'a ce ko da kawo sauran. To alamun sai mu bashi dai kawai yayi sallah ana bin sa bashin tahiya. Me zai yi? Sai ya sujada kabli, saboda ya rage wani abu daga cikin wanda yake abu mai nauyi, wanda tahiya magana mafi rinjaye wajibi ce. Idan haka zai kawo ainihin sujada kabli kafin ya sallame, kuma wallahu alam.
Na'am. To misali bayan ya kammala in kuma ya yi sallama yanzu me ya kamata ya yi?
In ya yi sallama yanzu kuma sai ya istighfari da fatan gaba in haka ya faru sai ya ƙoƙari ya kabli, saboda me? Tana cikin abin da in kabli ta samu mutum Yana cikin abin da ainihin ko da ba a yi ba sallah ta yi, amma mai shari'a ta ce wajen wanda ya rage ya yi ƙabli, wanda ya ƙara ya yi ba'adi.
Na'am.
Amma an kai zangon da in ma ba a yi ba ana kyakkyawan zato gurin Allah sallah ta yi, amma gaba sai a ba da kulawa kuma wallahu a'lam.
To alhamdulillah. Mai tambaya ta gaba aka ce malam, wato Abdulmumini ne daga Libya, ya ce malam menene hukuncin zama da wanda yake wasa da sallah? Tambaya biyu ya aiko a lokaci ɗaya.
Na.
Sannan ya ce malam shin zan iya bin wanda yake nafila sallar farilla? Wato idan zai yi sallar farilla zai iya bin wanda yake nafila?
To, yake tambaya Malam Abdulaziz ko?
Abdulmuminu
Malam Abdulmumin daga Libya yake cewa na farko, mene na farko?
daga Libya. Wato menene hukuncin zama da wanda yake wasa da sallah?
Wa zama da wanda ke wasa da sallah.
Na'am.
To, mai wasa da sallah mai saban Allah ne, shine tarikus sala ko at-tahawun bis sala, mai wulaƙanta sallah. Zama da shi hatsari ne. Hatsari ne, yana cikin abin da malam mai ahalar yake cewa wala yajuzu suhbatu fasiqin wala mujalasatahu. Baya halatta ka zauna da fasiki kuma ko kuma abotaka da shi. Saboda me? Akwai hatsari kusantar ainihin mai laifi zai iya haifar maka da laifi. Kusantar mai gyara zai isa ka gyara. To almuhimmi zamanka da shi, yi ƙoƙari ka gyara shi, sai ka amfana da zaman ya zamanto ka cire. Shine marar aminkum munkaran, tunda hakuna tare yi ƙoƙari ka ɗora shi akan daidai. Wani yana kana wasa da sallah, baka san wasa da sallah sallah ce ba ranar alkiyama idan ta yi daidai komai zai yi daidai. Sallah ce idan ta samu matsala komai zai iya samun matsala. To yi ƙoƙari ka gyara shi. In ko ba zai daina ba to ka daina zama da shi, ko ba don komai ba dan ya ji zafi ya gyara, kuma dan kai ya harbe ka. Wannan shine wannan gaba kenan. Sai na biyu kuma yake cewa
Wato shin zai iya bin wanda yake sallar nafila?
mai nafila zai iya bin mai farilla sallah?
Na'am.
Eh,
A'a, mai nafila zai iya bin wanda yake farilla sallah?
to ai bil aksi ne. A musulunci ya halatta mai nafila ya bi mai farilla. A musulunci ya halatta mai farilla ya bi mai nafila. Dukkan su sun tabbata zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ba a yi ba. Manzon Allah sun yi sallah, wasu farilla wasu nafila a lokaci ɗaya, kuma wasu na nafila wasu na farilla. Duk wannan ya tabbata. In ka ji wani sun hana, ƙa'ida ce ba nassi ba ne, taka tsantsan ake nufi. Saboda komai a yi taka tsantsan, a yi ƙoƙari a kowa ya dawo cikin hayyacinsa, ya tsaya kan iya abin da aka sa shi.
Na'am.
Amma dai wannan ya tabbata a musulunci, idan an yi ya halatta, ba a saba Allah ba kuma wallahu a'lam.
Na'am. To masha Allah. Mai tambaya ta gaba aka ce salam malam, menene hukuncin wanda idan zai yi magana zai ce dan darajar annabi a yi masa abu, ko kuma ya ce dan hasken annabi a yi masa abu, shin hakan ya halatta?
To yake cewa menene matsayin wanda in zai nemi abu gurin wani mutum wanda zai ce dan daraja annabi ka bani kaza, ko dan hasken manzon Allah ka bani kaza, ko dan alfar manzon Allah ka bani kaza, wai hakan ya halatta? To wallahu alam, ni dai a gurina ya halatta, ko da magabata ba su yi haka ba, amma yana cikin abin da ainihin ba za a soke shi ba. Amma me abin da Ƙur'ani da hadisi ya karanta fi sabilillahi, ka yi dan Allah. To amma a cikin hanyoyin bincike, to san ma shay'un bil mujawara, idan abu ya je kusa da abu ana iya bashi wannan kusanci. In ka duba Ƙur'ani akwai wanda yake jingina Ƙur'ani da cewa innahu laqawlu rasulun karim. Innahu shi alqur'ani laqawlu rasulun karim, maganar manzo ce mai karamci. To amma Ƙur'ani maganar wace ce? Maganar Allah ce. To tusamma shay'un bil mujawara, in abu ya je kusa da abu ana iya bashi. To da Hausa wannan shi ake cewa magiya. Magiya, dan Allah ka bani kaza. Manzo Allah ce man sa'alakum billahi haduhu, duk wanda ya ce ku bani dan Allah ku bashi. To sai ce dan manzon Allah ka bani, dan ƙaunar manzon Allah, dan hasken manzon Allah. To sai mu koma dukkan ka'ida cewa innahu laqawlu rasulun karim, kusancin manzon Allah da Allah, man yud'i rasul faqad ada Allah. Bauta ba bauta kowa sai Allah. Wannan ba layin bauta ba ne ba, amma layin ku ka bani dan Allah, bani dan manzon Allah. Alaƙar manzon Allah da Ubangiji A nan za mu iya jingina da aka ce Qur'ani innahu laqawlu rasulin karim, maganar manzo ce mai karamci, ko ka ce wannan manzon mala'ika Jibrilu ne, ko ka ce manzon Allah ne, dukkansu suna kusa da Ubangiji. Amma ka ji an ce magana su ce, amma Qur'ani magana ce ta Allah, Alqur'ani kalamullah. To haka nan ba ni dan girman Allah, to shine asali. To sai wani ce ba ni dan manzon Allah, to kusancin ya kai a ce babu laifi. Amma da za a raba su, ba ni dan Allah shine asali, shine daidai kuma shi yafi. Amma wancan ni a gani na ba saba Allah dan an faɗa haka, kuma wallahu a'lam.
Na'am. To, mai tambaya ta gaba ya ce, Allah ya gafarta malam, tambaya ta kamar haka. Wata mata ce ta ban ‘yarta don na aure ta, ni kuma na amince na aure ta. Daga baya matar ta rasu. Sai na yi tafiya, a yayin da na yi tafiya na haɗu da wata yarinya muka fara soyayya har na yi mata alƙawarin aure. To na zo wa da magabata na magana suka ce a'a. To ga wancan alƙawari da na yi, ya matsayinsa? Kuma a gaskiya ina son duka matan guda biyu. Daga wani bawan Allah.
To wani ban Allah ke cewa ya yi masa alkawarin an ba shi yarinya kuma ya ga wata daga baya, kuma ya ce duk yana son soyayya zai yi. Abin da za ka yi shine inda iko duka aure su gaba ɗaya, amma in babu iko ta farkon za ka fara cikawa. Ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqudi, ya ku masu imani in kun kulla alƙawari ku cika shi. Awfu fi'il amr ne, ku cika abin da ku kulla na alƙawari. To tunda kun yi alƙawari da wancan, shi za ka fara yi. Wannan na biyu kuma ita ma ka yi mata alƙawari, to sai ka sauke wancan za ka dawo kan wannan. Kuma kace duk kana son su, to abu biyu ake nema gurinka. Kana da ikon riƙe su wajen wadatar rayuwa, abincinsu. Na biyu za ka yi masa adalci. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna, da biyun dama aka fara. Ka fara da biyu in kana da lafiyar riƙe ta a jikinka da kuma lafiyar abincin da za ka ci da su da kuma adalcin imani. In an samu guda uku nan, kama fara aure da biyu ya halatta, ka tafi uku, ka tafi huɗu. In babu iko shine aka ce ka koma ɗaya. To ya za ka yi? Kajen za ka yi akan makalla, kai istidadi shirin ababe guda uku. Lafiyar jikinka za ka iya gamsar da su. Na biyu kuma za ka iya riƙe su wajen rayuwar abincin su yau da gobe. Na uku kuma za ka iya masa adalci. To wannan sai ka aure su gaba ɗaya, kuma wallahu a'lam.
Masha Allah. Mai tambaya ta gaba ya ce, wato tambayar ta fito daga Mas'ud Ibrahim daga Saudi Arabia, ya ce tambaya ta ita ce, malam menene hukuncin auren da aka yi ba tare da an sanar da iyaye ba har sai da aka ɗau watanni 4 zuwa 5 sannan aka sanar da iyayen?
To
Shin ya matsayin auren kuma ya matsayin 'ya'yan da aka haifa?
yake cewa meye matsayin auren da aka yi ba a gaya ma iyaye ba har bayan watanni har ma an haifi 'ya'ya? To amsa biyu ce a nan, tambayar tunda ta haɗe. Ba a gaya ma iyaye ba, shin mai auren namiji shine bai gaya iyayensa ba, ko kuma matar ce bata gaya iyayenta ba? To sai an ba da fuska biyu a nan. Idan mai auren ne ya yi aure bai gaya iyayensa ba, ya yi makaruhi. Aure ya yi, amma ya yi makaruhi, bai kyauta ba.
Na'am.
Idan kuma matar ce ta yi aure bata gaya iyayenta ba, to waye ya aurar da ita? A nan matsala take. Saboda manzon Allah ya riga ya soke auren da babu waliyi. La nikaha illa bi waliyin. Babu auren da aka yi ba waliyi. To in ba ƙarya ta yi ba, ta je ta gaya wani mai unguwa ko hakimi cewa iyayenta ba sa da rai su zama iyayenta, su kuma suka yadda suka zama waliyanta. In ba haka aka yi ba, to babu auren. Amma da haka ta saba Allah. Amma aka yi shi kai tsaye ba waliyi, to babu auren. Manzon Allah ce la nikaha, lamun nafayi ne ba nahayi ba. Ba kada ku yi aure ba waliyi ba ne, a'a, babu aure ba waliyi idan an yi shi. Dan uwa, ba mu san inda ɓangaren nake ba. In ɓangaren mijin ne, to an yi makaruhi, baka daraja iyayenka ba da kai aure ba ga iyayenka ba. In kuma ɓangaren matar ce ba waliyi aka yi auren, to wannan babu aure. A je a sake aure yanzu haka, saboda manzon Allah wahayi yake masa ya ce babu aure. In kuma ta nemi waliyi, iya ne bata gaya ba, to ta yi haramun, aure yana nan, ta je ta ba iyayenta haƙuri. Wannan shine hanyoyin guda uku, kuma wallahu a'lam.
To masha Allah. Mai tambaya ta gaba aka ce, malam wanda bai yi sallar la'asar ba ya manta, sai ana magariba ya tuna a lokacin da yake tsaka da bin jam'in sallar magaribar.
Ya ya kamata ya yi? Daga Abubakar Ali daga Libya.
Abubakar Ali daga Libya yake cewa yana magariba a cikin jam'i, ana cikin sallah sai tuna bai la'asar, waya zai yi? Malam Abubakar Ali, sai ka ci gaba da magaribarka. Idan an sallame sai ka zo ka yi la'asar ɗinka, ba komai a gurin Allah. Wa aqimus salata li zikri, Allah ne faɗa cikin Qur'ani ce ku tsaye da sallah lokacin da kuka tuna ta. Kuma man nama anis salati aw nasiya falyusalliha idza zakaraha fa innaha waqtaha. Wanda duk ya manta ko bacci ya ɗauke shi bai ya manta da wata sallah, manzo Allah ce falyusalliha idza zakaraha, lokacin da ka tuna sai ka yi ta lokacin, fa innaha waqtaha. Wannan kai abun shine lokacin ka, saboda mantawa kai ba bari kai ba, ko bacci ne ɗauke ka bayan ka ba ne, wannan aikin Allah ne. An saba Allah ba a saba Allah ba. Rafi'a ala ummati khada wan nisyan, mantuwa an ɗauke alƙalamin da ake rubuta zunubi akan bani Adam ya abu akan mantuwa, kai kuma ka ce mantawa kai. Saboda haka kuma magaribarka da ake ciki kar ka rusa ta. Akwai ayar Qur'ani, wala tubdilu a'malakum, kar ka da ka rusa aikinka, kar ka kashe magaribar dan ka ce ka faru waccan. A'a, bi Qur'ani a cika sa da kai. Waccan kuma ya za ka yi lokacin da ka tuna sai kai sallar. Manzo Allah ce albishiranka wannan shine lokacinka, ba kai ne ka ki ba, Allah ne ya mantar da kai, yanzu kuma ya tunatar da kai. To wannan shine lokacinka gurin Allah, babu laifin komai, wallahu a'lam.
To masha Allah. Assalamu alaikum, tambaya ta a nan ita ce mutum ne ya yi zina alhali Alhaji ne, to ya matsayin hajjinsa?
To
Hajjin ta ɓaci ko kuwa tana nan?
yake cewa wai mutum ne ke aikin hajji ya yi zina, waya ya matsayin aikin hajjinka? To ai banda ta ɓaci ma, ai ka ɗauko laifin da ban san inda za ka je ka sauke shi ba. Sai dai fafi ruwa ka koma can ka makalkale ka aba ka ta istighfari. Ai akar makalla ba wai ka yi zina ba, in kana hajji ma ka sadu da iyalinka ka saba Allah kuma hajjinka ya rushe. Matarka ta halal da Allah ya halatta ka sadu da ita, iyayenta suka halatta maka, to ko ita kana cikin ihrami in ka sadu da ita ka yi haram kuma ka rushe hajjinka. Bare kuma wanda ya zina ya zama zambon murakkab, zunubi kan zunubi, barna kan barna. Akar makalla ba wai zina ba, ko mata ka ce ta aure hajjinka ya rushe kuma wallahu alam.
Na'am. To mai tambaya ta gaba, ko in ce dai kada ku sha'afa, kuna kallon shirin Rabin Ilimi daga nan wato kafa ta mujallar Matashiya. Ashek Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hisba ta nan jihar Kano, shi ke amsa tambayoyin da kuke aiko mana. Kuna da damar da za ku ɗauki nauyin wannan shiri ko kuma tallata abubuwan da kuke siyarwa ko kuke mu'amala da su na harkar kasuwanci, ƙofa a buɗe take. Ga wanda yake son yin hakan zai iya tuntuɓar lamba 08096399266.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai tambaya ta gaba aka ce malam, wato saƙon ya fito daga Sani ɗan Nijar daga Libya. Ya ce farko dai ina jinjina maka a gare ka, kuma ga tambaya ta. Tambayar ita ce, akwai kome ga wanda ya yi wa matarsa saki uku? Dan na ga wani malami ya mai da auren da aka yi saki uku wai dan saboda mijin ya yi saki biyun da farko, wato zuwa gaba kuma ya ce ya sake ta saki uku. Ko ya halatta haka ɗin?
To malam wane ne mutumin Nijar?
Eh, wato Sani ɗan Nijar da ke Libya ba?
Sani ɗan Nijar da ke ƙasar Libya yake cewa wai ya halatta matar da aka saki uku a gyara auren? Ya ga wani malami ya gyara. Baya halatta. Alƙur'ani ya hana, Allah ya hana, manzo sallallahu alaihi ya hana. Matar da aka saki uku a mai da ita Hatta tanki hazaujan gaira, sai ta auri wani mijin ba wannan ba. Kuma in ma an ɗaura auren, manzala ce hatta ya zuƙa usailata ha, sai ya ɗanɗana zumanta, ita ma ta ɗanɗana nasa, sa'in nan ne wancan hannun ya sauka. Ko an ɗaura auren sai an samu wannan, in ba a samu saduwa ba har yanzu illa tana nan, ba za a maida ba. In ka ji wani malami ya ce in an yi saki uku saki ɗaya ne, wata fahimta ce wace tun zamanin Sayyidina Umar ya maida ita, ko saki ɗaya ne ka mai kai uku lokaci ɗaya, sai na Umar ya ce an maida shi uku. In ka ji wani malami ya ɗauko wannan fahimta sace. Amma manzo Allah ya ce alaikum bil lazaini ba'adi, ku riƙe abaiban nan da abu mutum biyu za su zo da shi ba'adi bayan bayana. Sai ce Abubakar wa Umar, duk abin da Abubakar ya gaya maku ko Umar bayan na bar duniya, ku riƙe shi hannu biyu. To tun zamanin sai na Umar, ko ka ce wa mace nasa ke saki uku lokaci ɗaya, to zama uku yake, haka yake kuma a fiqhun Malikiya Najeriya ma, dokan Najeriya suna bin mazhaban Malikiya, akan haka ake. In ka ji wani ya kawo wannan, to saɓani ne na fahimtarsa, amma ana iya mai da auren, ba za a mai da ba kuma, wallahu alam.
Na'am. Wannan saƙon ya fito daga Zainab daga wato Central Africa. Ta ce, Malam, na yi aure shekara 3, kuma tun da aka ɗaura auren mijin bai taɓa zuwa inda nake ba. Ma'ana baya ƙasar, ni ma ban samu biza zuwa inda yake ba. Hakan ya sa muke wato yin waya ta kallo, wato bidiyo, har muke gamsar da juna ta hakan. Ya matsayin wannan waya da muke yi da shi?
To take cewa tana da miji baya ƙasar da take, ita ma bata samu zuwa inda yake ba, kuma suna sha'awar juna, amma ta waya suke gamsar da junansu. Ba fa zai yiwu a gamsar da juna ta waya ba, sai dai ku ɗan rage zafi. Amma gamsar da juna ta ina? Ko a ce mutum na wancan gidan, kina nan gidan, unguwa ɗaya, abu za ku gamsar da juna, bari wannan wata ƙasa. Kawai abu ɗaya, shin ya halatta mu ringa ɗaukar hoton tsiraicin muna tuna juna? Sai mu ce baya halatta, saboda kuskuren na'ura za ta iya ɗauka ta kai ma wani, to haramun ya shiga. Yanda ta ɗauka ta kai maki, shi ma za a iya ɗauka naki a kai masa. To na ɗauka ta kai ma wanda bai kamata ya gani ba, shine haramun nan. Amma dan ma'aurata sun ga tsiraicin su babu komai. Amma dai na san da dama ko a wayan nan za ka ji an ce wane ne, ce a'a kayi wrong number. To a wancan ɗin ma za a iya samu. Wannan shine illa, ba ka da tabbas cewa hakan ba zai faru ba. To akan wannan barin shi ya fi. Abu ɗaya ne za ku yi ƙoƙari dai, ɗaya ya yi ƙoƙarin zuwa ya tarar da ɗaya, shi ne mafita kuma, wallahu alam.
Masha Allah. Tambaya ta gaba aka ce, Assalamu alaikum malam. Ni ce dai ina sallah sai nake tunanin abin da ba shi da kyau. To ya matsayin sallata? Amma fa tunanin da nake ba a san raina nake yi ba. Idan kuma akwai wata addu'ar da za a bani malam, a taimaka mu.
To baiwar Allah, tunani ma ko abu mai kyau ne a sallah ba a so ki, bari abin da baya da kyau. Tunanin ko abu mai kyau ne ma, in ka ce Allahu akbar, almusalli yunaji rabbahu, duk mai sallah gana yake da Ubangiji. Da ka ce Allahu akbar, shi yasa ake daga hannu biyu. In ba Allah ba ko an zaga da shi sai dai a daga ɗaya, amma shi Allah biyu ake daga, ka sallama masa komai. Wasu ke ciki na tunani, Allah baya son haka. To kin ji ba tunani mai kyau ba, ko mara ko mai kyau ne ba a yi bare mara kyau. To sai abin da ke cewa a baki wata addu'a. To addu'a da za a baki, in kika yi kabbara harama kakin ki fara karanta Fatiha, ki ce Allahumma ba'ad baini wa bainal kadayaya kama ba'ata bainal mashriqi wal maghrib, Allahumma naqqini min khadayaya kama yunqqa thawbul abyad min ad-danas, Allahumma ghsilni min khadayaya kama yunqqa thawbul abyad min ad-danas. Ko a'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim min habzihi wa nafthihi wa nafsihi. In kika haɗa wannan, duk wanda kika yi, ko waccan ko wannan ko wata ruwaya da ta zo ya tabbata daga harshen manzon Allah, to Allah zai kora maki wannan shaiɗanin da ke kawo maki wannan tunani, za ki sallah ki gama lafiya. Ita ake cewa du'a'ul istifta, addu'ar buɗe karatun sallah. Da kai kabbara harama ka yi ta ko ki yi ta, sai Allah ya rage maki wannan waswasin daga shaiɗan ne, ba kowa ba ne, shaiɗan ne kuma, wallahu a'lam.
To masha Allah.
Mai tambaya ta gaba aka ce, Assalamu alaikum malam. Tambaya ta nan ita ce, ina da bazawara a Najeriya, ni kuma ina Libya. Tana so na, ni ma ina son ta. Kuma ni ban san lokacin da zan koma Najeriya ba. Ba na son in tauye mata haƙƙinta saboda ta ce tana son ta yi aure. Malam, a bani shawara, daga Musa Usaini.
To, Musa Usaini daga Libya ko?
Eh.
Yake cewa yana da bajawara a Najeriya, yana son tana son sa, amma kuma shi yana ga bai lokacin zuwan sa Najeriya bai ɓoye ba shawara kai tauye mata haƙƙinta. Ah, to malam, al insanu khabirun ala nafsihi, dan Allah ya fi kowa sanin kansa. In dai son naka da gaske ne kuma kana da ikon da za ka zo ka aure ta ka tafi da ita, shawara ka zo ka aure ta ka tafi da ita. In dai ikon ka ya kai kuma kana son nata, to ka zo ka aure ta ka tafi da ita Libya.
Na'am.
Ake tafiya da mace America bare Libya. Wannan shine shawara. Kuma almuhimmi ma dai duk mutumin da ya samu mai son sa ai sai ya gode Allah. Kuma ban san inda aka yi har ka amsa mata ba. Da baka da ikon amsa mata bai kamata ka amsa mata ba. To tunda har ka amsa mata, to ina ba da shawara, tunda kace a baka shawara, in ƙarfinka ya kai ka zo ka aure ta ka tafi da ita Libya, kuma wallahu alam. In kuma abu na gaba ƙarfinka bai kai ba amma ya kai ka zo ka aure ta, ka bar ta a nan duk wata 6 ka zo, wannan ma hanyar shawara tana da kyau, kuma wallahu alam. Amma shawara ta ƙarshe ta uku, idan ka san ko duk biyun nan ba za su yiwu ba, ka san ba za ka aure ta, to ka ji tsoron Allah, ga ta gaskiya, ta yi nemi wani abin nan ba zai yi ba, dan kar ka shiga haƙƙinta. In shawara ke a cikin uku nan sai ka ɗauki ɗaya, kuma in ka sa Allah a gaba sai ya baka mafita, kuma sai ya taimaka maka, wallahu alam.
To, masha Allah. Tambaya ta ƙarshe a cikin wannan shiri aka ce, Salam malam, ina muku fatan alkhairi. Ina jinin al'ada kuma ko da yaushe kwana 5 nake yi ya ɗauke. Ana azumi sai yayi kwana 4 ya ɗauke. A ran na 5 ban ɗauki azumi ba saboda a wani lokacin ko da ya ɗauke a na 4ɗin, a ran na 5 ɗin kowane lokaci zai iya dawowa. To kuma har aka sha ruwa bai dawo ɗin ba. Me ya kamata na yi ya matsayin wato rashin yin azumin wannan rana? Daga Rashida, Saudiya.
To Rashida daga Saudi Arabia take cewa tana yin al'ada, jinin al'ada kwana 5 a wata, sai ta yi 4 jini ya ɗauke. Sabo da kwana 5 ba ta tashi da azumi ba, kuma har watan ya dawo ya wuce azumin jinin bai dawo ba, wai ya kamata ta yi da wannan azumi ɗaya? To wannan azumi dai abu ɗaya ne muke kyakkyawan zato gurin Allah, kin yi ganganci amma muna kyakkyawan zato Allah ba zai kama ki ba, zai maki afuwa saboda wancan gini naki iya ilimin kika gina, amma akwai gyara a cikin tunaninki. Jinin al'ada babu nassin da ya ƙayyade shi, ba aya ba hadisi. Wata mata za ta iya jini a awa ɗaya ta yi ta gama, wata za ta iya jini a wuni ɗaya, wata za ta iya jini a kwana ɗaya, wata za ta iya jini a kwana 2, wata a kwana 3, wata a 4, wata a 5, wata a 6. Malikiya har aka je kwana 15. Wajen wasu a malikiya ma akwai wanda je har kwana 16, 17, 18. Amma rinja malikiya suna kan 15. Wata ma za su ce 12, wasu za su ce 8. To duk ijtihadi ne. Hukuncin jinin al'ada in ya ɗauke, hukunci ya hau kanki. Magana kin saba kaza ki rabu da ita. Abin da ya bayyana gurin ki tunda ba aya ce tace sai an kwana kaza ba, to bayyana jinin shine hukuncin. Gaba ko rana ɗaya jini ya zo maki ya ɗauke, ki yi wanka, ki azumi, ki je wajen mai gidanki, ya halatta. In ya dawo sai ki dakatar. Amma yanzu wannan ya zaki da wannan azumi, za ki rama wannan azumi kuma ki istighfari gaba, sai a kula da ke da sauran mata masu irin wannan lalura su gano jinin al'ada ba a yi masa iyaka ba, yanda ya zo maki shine hukuncinsa. In ya ɗauke zamanin dai ake kallo da ya zo, babu wani nassi da ya ce kwana kaza shine kowace mata, a'a kowace da yanda Allah ya ta. Haka nan jinin haihuwan nan shi ma hukuncinsa ɗaya, baya da iyaka. Mace in ta haihu yau jini ya yanke yau ta zama tsarkakiya. Mace sai al'ada yanzu an jima ta zama tsarkakiya, ta zama tsarkakiya, komai nata sai ta yi. Wannan shine kuma wallahu alam.
To masha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Duka duka ƙarshen tambayoyin kenan a daidai wannan lokaci. Malam, sai ai sallama ga masu kallon mu.
To muna roƙon Allah ya sa Abinda muka amsa mu fatawoyinku, Allah ya sa ya je kunnenku a daidai, kuma Allah ya sa ku fahimta, kuma Allah ya sa ku yi aiki da abin da manzon Allah ya karantar da mu, domin manzon Allah ya fahari da mu ranar alkiyama. Yana cikin babban abin da yake so ranar alkiyama, ya fi kowa yawan jama'a. To in ko muka riƙe musuluncin nama hannu da ƙafa da harshen mu da gaɓoɓin mu, to wannan abu ne tabbatacce manzon Allah sai ya fi kowa jama'a ranar alkiyama. To abu ɗaya ne ba a so a tada alkiyama a samu jama'a taron yuyuyu, domin akwai waɗanda manzon Allah zai zo yana munna sai a ce da shi a'a, wannan ba mutanen ka ba ne. Shi yana ga gaɓoɓin alwala sun yi alwala, amma sai a ce ai baddalu wa gayyaru, sun canja, sun bar abin da ka zo da shi. A nan ne manzon Allah ya ce to fasuhukan, a kora su, sai a kora su jahannama. To muna roƙon Allah ya kare mu daga shiga wannan tawaga ta wanda za a kora su jahannama. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu cikin wanda manzon Allah zai fahari da su, a kai mu gidan aljanna, kowa ya amfana da alkur'ani, ya amfana da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai lokaci na gaba insha Allah. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Maliki Rijiyar Lemo ke cewa sai lokaci na gaba insha Allah.
To masha Allah, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Har yanzu dai ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake son ba da gudunmawarsa ko kuma samun damar ɗaukar nauyin shirin, zai iya tuntuɓar lamba 08096399266. Allah ya saka da alkhairi. A madadin malam da ya sallama da ku, sai wanda ya sada mu da ku Ahmad Haisan Buhari. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma'ada wani sabon shirin na Rabin Ilimi idan Allah ya kai mu. Bisalam.
على محمد صلى